Wasu ɗauka kuɗi kawai shine arziki. Gaskiya ba iya kuɗi ne arziki ba. Zaman lafiya ma arziki ne. Jikinka ma ya zama lafiya arziki ne. Ilimi arziki ne. Mulki arziki ne. Sannan kasancewarka mutum ma wani babban arziki ne. Samun tunani mai kyau ma arziki ne. Abubuwa da yawa suna shiga ka ƙarshen arziki. Haka nan talauci tsiya ne, jahilci tsiya ne, rashin zaman lafiya shi ma tsiya ne. Saboda haka a mafhumin arziki da talauci za ka iya saka abubuwa da dama da ko da akwai wannan, in ba wannan, wannan ɗin ba zai wadatar ba. Kama a ce ga abinci, ga abin sha, ga gidaje, ga komai, amma ba zaman lafiya. Ko kuma a ce a'a, ga zaman lafiya ɗin ba wannan, kusan ma abokan juna ne. To akwai tunaninnika da dama da kowa yake kallon arziki da wadata da shi. Wasu suna ga cewa asali shi arziki da rashin arziki halitta ne. Kawai Allah tun farko ya kasa mutane kashi biyu, wasu sun faɗo a layin masu arziki, wasu sun faɗo a layin matsiyata. Ba yadda za ka yi ka iya canza kanka daga layin wanda ba su da shi ka dawo layin masu shi. Haka ko ka dawo layin masu shi, wataran za ka koma layin marasa shi. Saboda haka suna kama arziki da wadata abu ne da an riga an gama. Mai kuɗi ba zai tsiyace ba, talaka kuma ba zai arziki ba. Wannan shine mafhumi na farko. Wasu kuma sun ɗauka talauci shine asali. Da haka in ka samu kanka a cikin talauci, to wannan abin yabo ne. Da haka arziki a gurinsu shine tashin hankali. Da haka sun fi fifita cewa mutum ya zauna cikin talauci, cikin rashi, ya fi sauƙi da ce ka zauna cikin arziki. Hau suna ɗauka yin arziki wata jarabawa ce da wata fitina da Allah ke ɗora mutane. Na uku kuma akwai waɗanda suke ganin a'a, arziki da rashin arziki laifi ne na mutane. Kawai in kana son ka yi arziki, ka dage. In baka son ka yi arziki, kar ka dage. Da haka suna ga duk wanda ya arziki, ƙoƙarinsa ne, dacewarsa ne, dagewarsa ne har ya sa ya arziki. Suna kuma wanda bai arziki ba, rashin ƙoƙarinsa ne da rashin taɓukawarsa ta sa ya zauna a haka. Wasu kuma suna ga a'a, da arziki da rashinsa abu guda ne. Kawai sai idan mutum ya faɗo a nan, shikenan in ya faɗo a layi. Sai suka ba da misali da cewa da za ka ɗauko ƙwararrun masu neman kuɗi wanda suka shahara a duniya mutum 10, sannan ka ɗauko waɗanda ba su da kuɗin mutum 90, sai ka ce kuɗin waɗancan mutum 10 a raba musu su zama daidai wa daida su 100 ɗin nan. Ma'ana ka karɓa na masu arzikin mutum 10, ka raba wa marasa shi mutum 90. In ka ba su shekara 10, kowa zai koma inda yake. In gane abin da ake nufi? Masu kuɗin za su sake fito da dabarar da za su bunƙasa nasu su kai inda suke a baya. Marasa shi kuma za su cinye su koma matsiyatansu. Suka ce saboda haka shi neman kuɗi ashe daga tunanin mai shi ne, shi ya san dabarun da zai biya tara kuɗi. Haka idan mutum ya zama rago mara ƙoƙari, ko da an bashi tunani da lissafi, zai iya kaucewa kasa tara arziki.